To lalle Shahid Mudansir shi ma ya taso da ɗabi'u kyawawa na ban sha'awa, domin shi a cikin ɗabi'ansa ba musulmi ba, arne ma yana sha'awar ɗabi'o'insa na kuma addinin Islama ɗin. Kuma tarihinsa tun yana ƙarami shi ma alhamdulillah, record ɗinsa wajen karatu, shi ma ya yi makarantar Fodiya, sa'annan ya yi makarantar Nurul Islam na nan unguwan Dallatu, kuma ya yi secondary school a GSS can hayin Kantoma na Suleja. Sa'an nan ya je ya yi karatun School of Nurse na Makarfi. Sa'an nan ya je ya yi practical a asibitin Malam Aminu Kano da ke Kano, kuma duka takardunsa sun yi kyau, result da ya kyau. Sa'an nan da idawo nan, duka ɗan wani problem ya samu treatment da yauransa na mutanen unguwa yakan musu, har ma wani kan zo yi mun godiya, rashin lafiya ya kama ɗansa ko matarsa, ba tare da yana da kuɗi ba, shi Mudansir zai sai magani da kuɗinsa kuma ije yi ma treatment ba tare da ya bashi komai ba, sai dai imar godiya. Kaga alhamdulillah, ita ma iya da ɗabi'u mai kyau.
To shi dai ɗabi'arsa zan ce alhamdulillah, da inda muka tsinci kanmu a wannan lokacin, ɗabi'unsu ba za su misaltu ba, don ko maƙota sun masa shaida.
Gaskiya Mudansir mutum ne mutumin arziki, mutum ne mai kawaici, mai so iga kowane mutum ya ci gaba. Don a rayuwa Mudansir gaskiya ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Don iya bakin rabo da za mu abin da za mu albarkanci da shi a ta ɓangaren Mudansir, sai dai mu ma Allah godiya. Iya wata nasiha dai ta duniya dai mun zauna, gaskiya yakan ba mu su da dama. Wani ma na kusa da mu wadda zai ji shirar shi ma ya je ya amfana. Don gaskiya duk wanda aka ce ga wanda Allah ya mai rasuwa, zai ce kai, gaskiya an yi rashi a gurin nan, gaskiya mutumin nan mutumin arziki ne. Gida da ƙauye, ko da ko waye ji labarin rasuwar Shahid Mudansir, gaskiya yakan yi nadama, ba ma ta ƙanƙanin lokaci ba, ta lokaci da dama.
Shi ba. Amma shi Shahid Mudassir wani mutum ne wanda Allah ne ya zaɓe shi a cikin mutane. Mutum ne wanda duk wanda ya zauna tare da shi zai fahimci cewa mutum ne mai haƙuri da kyauta, wanda duk abin da ya zo hannun shi ba nashi ba ne. Kuma bayan da za a yi ka ce mai kana da matsala ko na kuɗi ne ko na menene, ba ce ya taimaka maka. Kuma yana lura da cewa kana tare zama tare da shi, zai lura da cewa wani abu ne baka da shi wanda kake so ya siya maka. Mutum ne mai haƙuri da wasa da dariya, wanda in ka gan shi a cikin ƙannen shi ba za ka iya cewa ƙannen shi ba ne, don ya mai da mu kamar abokanan shi. Don irin shaƙuwar ma da muka yi da shi, wani abin zan iya tunkarar shi da matsala in faɗa mai wanda bai zama dole in samu wani ko da iyayena ne in faɗa mai ba, amma shi zan iya tunkarar shi in same shi in faɗa mai saboda irin zaman da muka yi da shi. Mutum ne mai kyauta sosai, don in damuwan kuɗi ne haka ta taso ƙanana, bai zama dole in je in samu mahaifinmu ba, shi zan iya zuwa in je in same shi, kuma ko da nawa ne in yana da shi a lokacin zai cire bani, in kuma bai da shi zai ce in yi haƙuri, in ya samu zai bani. Kuma ba a ni kaɗai ba, duka mutane sun san shi da wannan kyauta.
Ibadat yadda ake buƙata, domin sau da yawa da ban fahimce shi ba, na kan faɗa in na ga yana bacci da safe haka, bai tafi kasuwa ba ko bai tafi wani ba, sai ce, "Baba, wallahi jiya ban yi bacci ba, na kwana ina bincike akan abu kaza na al'amarin addini." Kuma har nake gani da idona abokan makota da abun ga na kasuwa, kamar wanda ba fahimtar mu ɗaya ba, su neman tambayoyi. Dukkan rayuwarsa in ya samu kuɗi, littafi na addini kawai da na zamani. Yanzu ya bar littattafai daban-daban daban, Islamic da boko, sun fi guda 50, manya-manya matsada.
Da ko wayana na ɗauka har gobe na kasa goge namban shi a wayana, saboda in na gani mafarkai fa mafarkai da dama na kan yi su da Mudansir, gashi muna kaza muna kaza. Akwai lokacin da zan tashi kawai sai dai in ji na tashi da hawaye a idanu, saboda kawai Tsantsar imani ya zo min, na tuna da shi ga kai, Allah dai gafarta musu.
To da shi Shahid Mudassir yana da yawan ibada da raya munasaba da ya shafi Ahlul Baiti. Dan ba zan manta ba, watan Safar da ta gabata a shekarar wancan shekarar da watan Maulidin za ta shigo, Allah ya ɗauke da suka yi shahada 28 ga watan Safar da daddare haka ya fito. Daman ya bani wasu kaya ce in goge mai, wasu baƙaƙen kaya bani ce in goge mai, yana so ya raye wannan daren, dan a wannan daren ne Manzon Allah ya yi wafati. To ina so ya raye wannan daren. To sai aka samu matsala, ban yi kukan haka ba. To amma ya amfani da wasu kaya. Bayan ya gama salloli da addu'o'i, sai ya fito waje haka yake yana harzuƙawa. Sai mahaifiyarmu ta fito take ce mai, "Yaya, me ya faru?" Sai yake cewa, "Mama, kin manta yau wafatin Manzon Allah? Saboda haka ni juyayin wafatin Manzon Allah nake." Kuma ya daɗe yana wannan harzuƙawan a wannan daren. To irin haka haka yana da raye munasabobin Ahlul Baiti, wanda kai baka ma san yau wace rana ne ba, amma zai zo ya ce yau fa abu kaza ya samu Ahlul Baiti. Yana da wannan abubuwan sosai.
Burin Shahid Mudassir, mutum ne wanda yana so ya ga garin Suleja ta ci gaba ta kowane ɓangare. Shi yasa za ga sanda yake raye yana ba da gudunmawa ta kowane fanni. Shahid ta kowane fanni yana ba da gudunmawa. Shahid ne wanda shi na musamman zai zauna ya yi tunani yaya za a yi wannan harka ta ci gaba a nan garin Suleja. Shahid ne wanda idan wani abu ya tauye a nan garin, shi ne farkon wanda zai fara zuwa, ko shawara ne ko kuma aiki, akan cewa wannan abu ɗin ta ɗabbaƙu.
Soyayya a gare ni a koda yaushe. Baya so ya ga ɓacin raina. Da kina yi kuka ce, "Mama, menene ya dame ki?" Na ce, "Ba komai, yaya." Sai ba na so ga ɓacin ranki baba idan na shigo, ce ba na ɓacin rai yaya. Don ko da wani abu ne ya dame ni, na gaya mishi zai bani haƙuri. Ya ce mama, ki yi haƙuri, ba komai. Akwai lokacin da sojoji suka zo suka tafi da su, suna ɗaki suna bacci. Sakamakon lokacin da aka shahidar da Shahid Musa Shahid, yake cewa wanda suka tafi da su tare, ya zo yake ce min, ya zo ya kira ni muka gaisa, ya ce, "Ya kuka ji da juyayin?" Na ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Wance, ki gode ma Allah." Na ce, "Na gode ma Allah." Ya ce, "Kin ga yaron nan?" Na ce masa, ya ce, "Kin ga tun da muka tafi mu ne muke ganin abin da muke gani, amma babu wanda yake tunani in ban da ku." Ya ce, "Kawai ni iyayena nake tunani." Sai yake ce masa, "Ka cire wannan tunanin a cikin rayuwarka, saboda wannan jarabawar da ka gani ba ita kaɗai ce ba, akwai wata wacce za ta zo nan gaba." Shi izo yake ga shi ba wai shi yake gaya min ba, inda aka tsare sun tare shi ne izo yake gaya min. To alhamdulillah, na gode ma Allah. Za su tafi sai nake ce mishi, yake ce min, "Mama," na ce, "Na'am." Ya ce, "Yau watan Rabi'ul Awwal ya kama 1 ga wata, akwai wani program da ake a Abuja na wannan na Sheikh Usman Ɗan Fodiyo da ake yi." Sai yake cewa, "Ni ba zan je Abuja ba, Zaria za ni." Na ce, "Saboda me za ka je Abuja?" Ya ce, "Yau watan Rabi'ul Awwal 1 ga wata, malam zai fito ya kafa tutar Maulidi. Saboda haka ni Zaria za ni." Na ce, "To, Allah ya kai ku lafiya." Can sai Mubarak yana cikin gida, nake ce mishi, "Mubarak," ya ce, na ce, "Kai baka tafi Zaria ba?" Sai ya ce, "Su waye suka tafi?" Na ce, "A'a, wani yaro ne ya ce sun tafi Zaria, zai je Zaria, amma ban sani ko sai tafi." Ya ce, "To zai tafi bai sallame ki ba ne?" In ce, "A'a." Ya ce sai buga mai waya. Sai yake ce mishi, "A ina kuke?" Ya ce, "Ga mu nan a Abuja." Ya ce, "Amma ina nan zuwa."
Ya jima zuwa can kaɗan sai gashi ya zo. Sai yake ce mishi, Mubarak, ya ce eh. Ya ce za ka je Zaria? Sai ya ce masa eh. Ya ce to tashi ka shirya mu tafi. Suka shirya nan duka dai da yake shi mutum mai fara'a ne. Sai wata ƙanwar mijinmu ce take cewa, kai Mudassir, yau ni dai wannan murna da kake, ban taɓa ganin irin ɗokin tafiya da kake irin wannan ba. Sai yake cewa kika sani za mu samu fatin manzo. Sai take cewa to Allah Ubangiji ya kai ku lafiya. Duk yara dai muka tattare su Mubarak ɗin isawo hannu safa a hannu. Sai yake cewa aka suka shashsha hannu da yara, ni dai ina tsaye. Suka fito suka ce to baba, mu dai za mu tafi. Sai nake cewa kai, na ma manta yaya jiya na yi mafarki. Nake cewa mafarkin nan sai mun tare sukoci da yawa muka dafa ruwa muka ce ya Mahadi, sai muka ji ruwa sama ya yanke. Sai yake cewa mama, kar ki samu damuwa, shahada ce. Na ce ko yaya? Ya ce. Na ce to Allah ya sa a dace. Har Mubarak ya tafi sai ya dawo ya ce mama, na ce na'am. Ya ce to mu fa insha Allah sai a aljanna. Na ce to Allah ya sada mu da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya. Abin da kuka tafi nema Allah ya ba ku, kuma Allah ya kare mana mahaifa. Ce amin.